Assalamu alaikum ma'abota labarin wasanni, barkanmu da sake kasancewa. Da mu kawo muku wainan da aka toya a zakarun Turai, inda Atlético Madrid ta doke Liverpool ci 1-0, ita ma Borussia Dortmund haka ta yi nasarar doke Paris Saint-Germain ci 2-1. Ita dai Atlético Madrid ta samu nasarar jefa ƙwallo ta hannun Saul minti 4 kacal da fara wasa. Wannan shine karo na farko da Liverpool ta rashin nasara a wasan zakarun Turai tun 2019, inda Napoli ta doke ta a Italiya 17 ga watan Satumba a wasa na rukuni-rukuni. Ita Liverpool tana na ɗaya a teburin Premier, maki 25 tsakaninta da Manchester City mataki na biyu. Ita ƙungiyar ta Anfield wato Liverpool za ta karɓi wasa na biyu 11 ga watan Maris, inda za su kece reni, wato duk inda wanda ya nasara a wannan wasan ya samu ya doke ɗan uwansa da tazaran ƙwallaye, shi zai ƙetare zuwa wasa na gaba. Bari mu karkata akalanmu mu je mu ga wasan da ya faru a Jamus, inda Borussia Dortmund ta yi nasarar doke Paris Saint-Germain da ci 2-1. Sun kwashe minti 45 suna kai wa juna hare-hare inda babu ƙwallo a tsakaninsu. Sai bayan dawowa daga rabin lokaci ne ɗan wasa na gaba na Borussia Dortmund wato Haaland ya yi nasarar jefa ƙwallo a ragan Paris Saint-Germain. Minti 6 tsakani kenan Neymar ya farke ƙwallo. Ana nan ana kaiwa rana tsakani kafin a tashi Haaland ya sake samun daman jefa ƙwallo ta biyu, inda ya samu daman da ya ci ƙwallo biyu a wannan wasan kenan. Wannan shine ba Borussia Dortmund daman doke Paris Saint-Germain ci 2-1. Haka zalika ita ma Borussia Dortmund za ta ziyarci birnin Paris 11 ga watan Maris domin kece raini a wasa na biyu.
Muna godiya, ku kasance da wannan channel ɗin namu. An wannan shine farkon ziyartar ku channel ɗin mu, to ku danna mana subscribe domin samun labarin wasanni na ƙasashen Turai da ma na gida Afirka. Mu kasance tare da ku.